Tashar Kundin Shahara.
Abin da tsohon Sarki Sunusi ya faɗa wa duniya game da alaƙarsa da gwamnan Kaduna wato Nasir El Rufa'i. A ranar Lahadi ne Muhammad Sunusi na biyu ya kai wa gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ziyara, ya kuma bayyana dalilin da yasa ya zaɓi ya fara zuwa Kaduna. Tsohon sarkin yake cewa a lokacin da ya samu kansa a matsala, gwamnan na Kaduna ne ya fara taimakonsa a duniya. A dalilin haka ya ce zai saka masa da ziyararsa ta farko. Duk duniya ta shaida yadda ka kawo mini ɗauki a lokacin da nake buƙatar amini, don haka na yanke shawarar Kaduna zan zo da zarar na fito daga Legas. In ji Sunusi na biyu. Muhammad Sunusi na biyu yake cewa zan ziyarce ka wato Malam Nasir El Rufa'i domin a gode wa abokantakarmu kuma in yaba da ƙoƙarin da kake yi wa jiha da kuma ƙasa. Mai martaban ya kuma gode da naɗa shi da aka yi a hukumar Kadipa mai jawo wa jihar Kaduna hannun jari. A cewarsa, El Rufa'i ya riga ya ci ƙarfin duk aikin da za a yi. Kwanakin baya na karanta cewa jihar Kaduna ta sha gaban duk wata jihar a wajen jawo masu hannun jari. Duk wani abin da za mu yi zai zama dafawa aikinka aka yi. Cewar tsohon sarkin. Sunusi na biyu ya ce, ina tabbatar maka da cewa zan ci gaba da yin bakin ƙoƙarina wajen baka gudunmuwar kawo wa jihar ci gaba da kuma taka rawar ganina a jami'ar jihar Kaduna. Tsohon sarkin ya ce a koyaushe a shirye yake da taimakawa gwamnatin Kaduna da shawarwari, haka zalika shi ma gwamnan ya taimaka masa da irin nasa shawarwarin. A ƙarshe Muhammadu Sanusi na biyu ya sanar da Malam El Rufa'i cewa zai tafi jami'ar Oxford a watan Oktoba, inda yake sa ran wallafa littattafai kamar yadda gwamnan ya yi a shekarun baya. To a nan sai dai mu ce Allah ya ƙara danƙon zumunci, amin. Ku danna subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara. Mun gode.